محمد سيد الكونين.
To a cikin wannan littafin kaga ai in an ce Bin Baz, Bin Baz kan ai an san waye Bin Baz, shine mufti na Saudiya wanda kuma sakatare ne na kungiyansu na malamansu na Saudiya, malamansu na wahabiyanci na duniya, shine sakataren kungiyansu. To kaga da sa hannunsu. To abin da yake akwai shine ga abin da yake cewa a shafi na 242. Wannan ya faɗa kenan. To sannan akwai littafin su, Sarki Zaki, bayan wancan ya kawo akwai littafi mai suna Sharhul Fatawal Hamawiyya. To ita al Fatawal Hamawiyya littafin Ibn Taymiyyah ne.
Okay.
To sai aka samu malama yawa, sai aka samu bayan littafin Ibn Taymiyyah ne sai aka samu malaman su na Saudiya daga ciki har da su Uthaymin da su Fawzan, wasu su sai suka haɗu suka aka yi wa wannan littafin sharhi.
Okay. To.
Wanda suka yi sharhi littafin suna da yawa, sai suka yi wa littafin Ibn Taymiyyah sharhi. To ga abin da suke faɗa a shafi na 242. Ya'ani anna Allah subhanahu wa ta'ala lahu wajhun. Allah yana da fiska. Waja'ala li Adama wajhan. Allah ya sa wa Annabi Adamu fiska. Walahu sam'un. Allah yana ji. Waja'ala li Adama sam'an. Allah ya sa wa Annabi Adamu ji. Kaga nan suna kwatanta Annabi Adamu da wa? Da Allah. Kana fahimta na ko? Walahu basarun, Allah yana gani, waje ala li Adama basaran, ya sa wa Annabi Adamu gani. Walahu asabi, Allah yana da ƴan yatsu subhanahu wa ta'ala, waje ala li Adama asabi'a, Allah ya sa wa Annabi Adamu ƴan yatsu. Walahu jalla wa ala qadamani, Allah yana da kafafu guda biyu. Waje ala li Adama qadamaini, Allah ya sanya Annabi Adamu kafafu guda biyu. Walahu subhanahu saqun, Allah yana da kwanji. Waje ala li Adama saqan, Allah ya sa wa Annabi Adamu kwanji, ila akhiri zalika, har zuwa ƙarshe haka ya ce. Sai suka ce fa hadha ishtirakun fi sifati, wannan yana gwada Annabi Adamu yayi tarayya da Allah a cikin wannan sifofin. To dan Allah Sarki Zaki, sun fito sun bayyana ra'ayinsu cewa tunda Annabi Adamu dai dan Adam ne.
Na'am.
Idan ka zo ka ce Allah yana da kafa, Annabi Adamu yana da kafa, me kake gwadawa? Kawai shi kenan, iri ɗaya ne. Ba wani jayayya. To idan ma sun ce ba haka ba, a cikin wannan littafin su je su duba shafi na 336, bari ka ji. Sai suka ce wa idafatul yadi ila Allah, jingina hannu da aka yi aka ce Allah yana da hannu jalla wa ala, idafatu sifatin, jingina hannu ne na cewan hannu sifan Allah ne. Wal yadu, shi hannun nan na Allah, hannun Allah, hiyal haqiqiyyal ma'rufa, ita ce hannu al haqiqiyya wacce take na haƙiƙa, al ma'rufa wanda muka sani. Ka san wani hannu banda wannan, Sarki Zaki?
A sam, wannan ne.
Aha, to gashi wannan maganan ya zo cikin littafin Sho Malam Bakar Madatai, ya nakalto shi a cikin Awasim. Gashi ya kawo da littafi da juz'i da shafi. Cewan wa idafatul yadi ila Allah, jingina hannu da aka yi wa Allah, hiyal haqi wal yadu, hannun Allah, hiyal haqiqiyya, ita ce hannu na haƙiƙa wannan mai yatsu biyar, al ma'arufa wacce muka sani. In ka ce ba su ce yatsu biyar ba, sai mu ce to gaya mana hannu al ma'arufa bayan wannan. Akwai wani hannu al ma'arufa banda wannan? Salafa su ji tsoron Allah. Da haka in za su gyara su gyara, in za su gyara su gyara, da gaske ne wannan abin da suke yi, billahi allazi la ilaha illa wa, bautan gunki suke yi. To bayan mun yi wannan, Sarki Zaki, idan ka zo shi hannu a yaren Larabci, daga farko in an ce hannu, ma'ana Ibnu Hajar kamar yadda na faɗa maka ya kawo ma'ana kusan 25 ko da 8 ne a cikin Fathul Bari na ma'anan hannu.
Na'am shek.
In an ce hannu yana da ma'anoni kusan guda haka, amma ma'anan hannu na gidigat gaba ɗayan hannu, an ce hannu ma'anansa na haƙiƙa shine aljariha, gaba. Hannu a haƙiƙarsa bai da wata ma'ana banda aljariha. Duk wani ma'anan da zai biyo bayan wannan majazi ne. Duk wani ma'ana da zai biyo bayan wannan majazi ne, amma a haƙiƙansa gaba ne. To Ibnu Hajar ya kawo wannan ma'anonin. To sannan zaka duba abin da muke so, iskalin da muke so mu warware da su, shin da gaske hannu sifa ne? Ya kamata a kira hannu sifa? In na zo na ce maka na ga wani mutum sunansa Sarki Zaki, ya sifansa yake? Walillahi almasalul a'la. Sai ka ce min ai sifansa yana da hannu biyu. Ha, to ai ni ma yana da hannu biyu. Hannu ba sifa ba ne, hannu gaba ne. Amma in na ce maka ya sifansa yake, ka ce min fari, aha, fari sifa ne. A baki, sifa ne, dogo sifa ne, gajere sifa ne, mai haƙuri sifa ne, mara haƙuri sifa ne. Amma ka ce min yana da hannu, sai dai ka ce min yana da hannu a mazaunin gaba, hannu ba sifa ba ne. Domin me? A larabce sifa idan an ɗauke ta, abinda malamai suka faɗa shine sifa tana zuwa ta hanyoyin al-isnadu tam ne, abinda suke isnadun haƙiƙi ko isnadun khabari, yanda suke kiran wannan al-isnadu tam. Shi kuma al-isnadu tam yana zuwa ta hanya biyu ne kacal: alaƙan fi'ili da alaƙan fa'ili da fi'ili, alaƙan mubtada da khabar, ta nan ne kawai yake zuwa. To idan ka ɗauki cewa waɗannan idafat ɗin da aka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala, hannun Allah, zaka ga ba fi'ili da fa'ili ba ne, ba mubtada da khabar ba ne, waɗannan idafat ne. Misali, yadullahi, hannun Allah, yadu mudafun, Allahi mudafun ilaihi. Amma in kana so ka ce sifan Allah Tabaraka wa ta'ala, kawo shi a sigan mubtada da khabar ka gani. Allahu ghafurun, aha, Allahu mubtada, ghafurun khabar, ghafurun sifan Allah ne mai yawan gafara.
Shehu.
Allahu rahimun, Allahu mubtada, rahimun sifar Allah ce tabaraka wa ta'ala, saboda mai mubtada da khabar. Haka in ka zo ka ɗauke shi a sigan fi'ili, an sakhita Allahu alaihim, Allah ya yi fushi da su, sakhita Allahu fi'ilun wa fa'il, sakhita fi'ilun, Allahu fa'ilun, radiyallahu anhum, Allah ya yadda da su, radiya fi'ilun, Allahu fa'ilun.
Na'am. Shehu. Yani, na'am.
Wannan kurum yake zuwa. Wannan kawai yake zuwa ta hanyar al-isnadu tam. Amma ka zo ka ce yadullahi, la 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 la, ba sifa bace, ba sifa bace. Sannan bil idafa ka ƙara, akwai wani hadisi ko aya ɗaya ko hadisi ɗaya daga manzon Allah da ya zo ya ce hannu sifar Allah ne? Tare da cewa muna itirafi daga cikin manyan malamai akwai wanda suka faɗa, har da irin su al-Imam bin Ahmad bin Hanbal, har da irin su al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, shugabanninmu. Amma dai wannan shine magana, hannu sifa ne, hannu ba sifa ba ne, hannu gaba ce, ba a kiran hannu da sifa.
Na'am.
Wannan a larabce haka abin yake.
Na'am.
Su duba su gani in akwai gurin da aka ce akwai yanda aka ce mudafun da mudafun ilai ana sako shi a cikin sifa, su kawo.
Na'am.
Wannan kenan. To bayan mun yi wannan, sarki zaki, sun fahimci cewan lallai ba su da wani dalili.
Na'am, Sheikh.
To abin da muke so a nan su fahimta, malamai da dama sun karanta, kamar yadda al-Imam Suyuti ya kawo cikin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an a juz'i na 2 shafi na 18, yake cewa Ibn Lubban ya ce fa in qulta fama haqiqatul yadaini, idan ka ce meye haƙiƙan hannu na Allah Tabaraka wa ta'ala fi khalqi Adama, lokacin da Allah zai halicci Annabi Adamu, qultu sai na ce Allahu a'lam, ban san meye ma'anan wannan ba, bima arada, Allah shi yafi sanin me yake nufi, walakin allazi istasmartuhu min tadabburi kitabihi, abin da na gano bayan na yi tadabburin alqur'ani, annal yadaini, waɗannan hannaye guda biyu da Allah ya jingina wa kansa, isti'aratun, isti'ara ne.
Na'am.
Haka ya ƙarasa gaba. Bayan haka, to a nan Ibnu Taymiyya yana da wani itiradi, amma itiradin ba zan karanta ba a nan, zan bar su sai mai ido da kwalli ya je ya kawo a mazaunin zai kawo Ibnu Taymiyya, sai mu yi mai mari mu sa mai can su ga yadda za mu ƙare. Sannan zaka samu Ibnu Burhan shi ma ya faɗa a cikin Al-Wusul ila Ilmil Usul a juz'i na 1 shafi na 377, yana cewa wa zahabal mushabbiha, mushabbiha masu mai da Allah jiki sun tafi ila ijra'i zawahiril ayati, su gudanar da zahirin ayoyin nan, in sun ga yadu sai su ce yadu, wal akhbar, da waɗannan hadisai, alama alaihi, akan yanda suke. Yace fahamalul yada alal jariha, sai suka fassara ma'anan hannun Allah da cewan gaba ne, wal istiwa, suka fassara istiwayin Allah alal istiqrar, cewan Allah yana zaune. Yace waɗannan duk wanda suka yi haka mushabbiha ne. Sannan idan ka dawo maziyar cewan Allah da ya halicci Annabi Adamu, Allah Tabaraka wa ta'ala tun da ya halicci Annabi Adamu da hannu, ai daraja Allah ya ba Annabi Adamu. In ka ce ba hannu ba ne, ma'ana ka rushe darajan Annabi Adamu, kuma ka sa Annabi Adamu ya zamo daidai da shedan, ya zamo daidai da shedan. To a nan sarki zaki, barka ga wani abin mamaki, iskalin da masu wannan magana suka faɗa shine suka ce idan an ce Allah ya halicci an bai halicci Annabi Adamu da hannunsa ba, to ai ya zama na shedan ya zama daidai da Annabi Adamu kenan.
Na'am.
Darajar Annabi Adamu shine Allah ya halicce shi da hannu.
Shedan kuma ba halicce shi da hannu ba.
Na'am.
Amma kuma da mu da su duk mun yi ittifaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ayar da ta zo ta ce Allah ya halicce shi da hannu. Ka fahimce ni?
Na'am.
To anan yana gwada cewa manzo Allah ya yi tarayya da shedan kenan gurin cewa su ma ba a halicce su da hannu ba.
Lallai akwai hatsari. Akwai hatsari.
Eh, akwai hatsari. In ka gudu a can dole ka faɗa nan. In ka ce a'a Annabi Adamu falalansa shine ya zama na cewan an halicce shi da hannu saboda shedan ba a halicce shi da hannu ba, sai mu ce maka Annabi Muhammadu ma ai ba ayar da ta zo ta ce da hannu Allah ya halicce shi. Ya za ka yi kenan?
Sai kuma ya fi Annabi Adamu.
Kuma ya fi Annabi Adamu. Kuma shedan ma ba da hannu aka halicce shi ba, ya za ka yi?
Na'am.
Ka fahimci iskalin? Da haka iskalin akwai hatsari sosai a ciki.
Na'am. Akwai hatsari.
Dalilin akwai hatsari. Dalilin su na biyu sai suka ce a'a, ai da Allah ya ce ma mana aka anta su da lima khalaqtu bi yadayya, ai Allah ya halicci Annabi Adamu da hannu, hannun nan yana gwada girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai mu ce to mun ji kasantuwan Allah ya halicce shi da hannu ne ina sai ya samu girma. Sai mu ce to mu koma cikin Alqur'ani, cikin surat Yasin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce awalam yarau, shin kafirai ba su gani ba, anna khalaqna lahum, mun halitta musu, mimma amilat aidina an aman, mun halitta musu dabbobi da hannayenmu. Ya ilaha alami. Ka fahimce ni sarki zaki?
Oh,
Annabi Adamu girmansa yana cikin halicce shi da hannu. To Allah ya ce dabbobi ma da hannu muka halicce su. Kai ma zo nan ka ce dabbobi su ma sun yi tarayya da Annabi Adamu cikin girma da daraja. Ban san ko an fahimce ni ba sarki zaki.
na'am. Sosai, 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 sosai.
Yawwa, idan ka zo ka ce Annabi Adamu, to Allah sai ya ce Annabi Adamu da hannu aka halicce shi, dabbobi ma da hannu aka halicce su. Su ma yanzu da aka halicce su da hannu ya gwada Allah yana da hannu kenan a yanda kuka fassara. Sannan Allah ya ce was sama'a banainaha bi aidin, sammai mun gina su da hannaye. Aha, zo ita sama ita ma da hannu Allah ya kama ya ɗinke ya hanna ya haɗa ta. Sannan kuma sama tun da an halicce ta da hannu ta fi kowa daraja kenan. Ta fi halittu daraja, ta fi duk annaba daraja saboda da hannu aka yi ta. Ya kamata a ji tsoron Allah a gyara irin waɗannan. Sannan kuma abin da yake ƙara tabbatar da kuskuren da awansu shine Annabi Adamu fifikonsa, a Allah ya gaya mana inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam. Yadda Annabi Adamu yake a gurin Allah haka Annabi Isa yake, yadda Annabi Isa yake haka Annabi Adamu yake. Allah ya ce me khalaqahu min turabin, Allah ya halicci Annabi Isa daga turbaya, daga ƙasa, haka Annabi Adamu shi ma. Thumma qala lahu kun fayakun, sai Allah ya ce wa Annabi Isa kasance, sai ya kasance. To ka lura anan, Allah ya ce wa Annabi Isa kasance, sai ya kasance, kuma ya halicce shi daga taɓo. Farkon ayan sai ta ce to yanda aka halicci Annabi Isa aka ce ya kasance, sai aka ce inna masala Isa indallahi. Yanda kuka ga Annabi Isa an halicce shi an ce ya kasance ɗin nan, kamathali Adama, kaman Annabi Adamu shi ma haka yake. Kaman Annabi Adamu shi ma haka yake.
Okay, wato ya ba da amsan wancan da ake nema kenan.
Ya ba da amsan da ake na cewa hannu ya aka halicce shi da hannu, gashi Allah yana gaya maka. Ku daina ɗauko rubabbun hadisai suna ƙaryata Alƙur'ani. A daina ɗauko rubabbun hadisai suna ƙaryata Alƙur'ani. In za ku tsaya a mas'ala ɗaya wasu wahabiya ku tsaya ɗaya, in ma ku yi tafwidi ku bar ma'anan wa Allah, in ma ku yi tawili, ɗayan biyu ne. Amma ku ce za ku tafi a zahiri kuma sannan yana daga cikin tambayar da za mu yi musu. In an ce sun ce sarki zaki, an ce su salafawa ku yi tawili, hannun nan ku juyar da ma'anansa, sai su ce a'a mu ba za mu juyar da ma'anansa ba, haka za mu bar shi a zahirinsa a yanda yake. Haka suke faɗa. To shikenan mun ji salafawa ba za ku juyar da ma'anansa ba. To zahirinsa shin kuna nufin hannun Allah irin hannun mutane? Za su ce a'a hannun Allah ba irin hannun mutane ba. Kaga sun yi abu biyu, hannun Allah ba irin hannun mutane ba, ku juyar da ma'anansa kun ce ba za ku juyar da ma'anansa ba, kuma kun ce a basa a zahirinsa. To a hannu a zahirinsa bai da ma'ana sai guda ɗaya. Duk tsiyarka ko kai waye, ka gama zuwa ka je ka binciko ka dawo ka bankaɗo ka ciro ka juya sama ta zamo ƙasa, hannu ma'anansa haƙiƙa guda ɗaya ne, shine gaba. Ka ce an ce a yi tawili a mai da shi majazi, ka ce ba za a mayar ba. An ce maka zahiri yana kama da na mutane, ka ce ba irin na mutane bane, kuma a bar shi a zahiri. To zo ka gaya mana me kake nufi.
To,
Ka zo ka gaya mana me kake nufi. Hannu bai da wata ma'ana haƙiƙatan sai guda ɗaya, gaba. Haƙiƙa hannu gaba ne, sauran duk ma'anan da ka kawo majazi ne.
Duk ma'anonin da ka kawo majazi ne. Kamar yadda zaka ga misali, Sarki Zaki, barin bada wani samfur guda ɗaya. Zaka ga a abin da na faɗa a nan, zaka ga Ibnu Hajar yanda ya kawo jawabai, yake cewa yanda ya kawo cikin Fathul Bari juz'i na 13 shafi na 394, ga abin da yake faɗa. Ya ce hannu al'awwalu, ma'anan hannu na farko, ya ce aljariha, gaba. Ka ga ma'anansa na farko gaba, sauran duk majazi ne. Ya ce asani, ma'anan hannu na biyu, alƙuwa, ƙarfi, kamar faɗin Allah Dawud da Zal'aid. Sannan asalis, ma'anan hannu na uku, almulk, innal fadla biyadillah. Arrabi, na huɗu, al'ahad, alƙawari. Alkhamis, na biyar, al-istilam wal inqiyad. Asadis, na shida, an-ni'imatu, ma'anan hannu shine ni'ima. Asabiu, na bakwai, azillu, kaskanci. Attasi'u, na tara. Haka ya dinga kawowa a sultanu, a sultanu, har sai da ya kawo ma'anoni alal aƙallu kusan guda 25. To sauran ma'anonin nan duka tun daga kan nan batu har zuwa na ƙasa, dukkan su ma'anoni ne majaziyai, ba wani hannu na haƙiƙa. Hannu haƙiƙa shine wannan gaban guda ɗaya. In an ce kun ce gaba haƙiƙa, ku ce ku ba gaba, ku ba gaba ba. Sannan kuma an ce ku yi tawili, ku ce ba tawili ba. In kuma kun ce akwai wata ma'ana banda waɗannan, ku kawo ma'anan da kuke nufi. Da haka za su ji tsoron Allah su gyara, su gyara kawai. Wannan abin da suke yi ba daidai ba ne. To bayan mun yi wannan, Sarki Zaki, a gurguje mu ji maganan al-Imam Ibn al-Jauzi akan abin da ya shafi cewa fifita Annabi Adamu da sauransu.
Na'am Shek.
Al-Imam Ibn al-Jauzi sai ya ce fala yanbaghi an yatashaghala an yi tashaghala bi talabi ta'zimi Adama ma al-ghaflati amma yastahiquhu al-bari subhanahu wa ta'ala min at-ta'zimi wat-tanzihi bi nafi al-ab'ad wal alati fil af'ali, li'anna hadhihi al-ashya sifatu al-ajsami. Ibn al-Jauzi yake faɗa cikin littafinsa Dafa Shabai Tashbih Ibn al-Jauzi, shafi na 116, ya ce bai kamata mu shagaltar da kanmu cewa Allah ya halicci Annabi Adamu da hannu, dole a girmama Annabi Adamu. Yace kana tabbatin girmama Annabi Adamu, amma ka mance kana jingina wa Allah gaɓoɓi, kana jingina wa Allah tabaraka wa ta'ala ab'ad da tarkibi. Yace ya kamata mu shagalta da tsarkake Allah fiye da yadda muke shagalta da tsarkake cewa ana girmama Annabi Adamu sama da shedan. Ka daina ƙoƙarin haɗa Annabi Adamu da shedan. Musulmi
محمد سيد الكونين